الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، يوم كمر كلهم الله سبحانه وتعالى يا ساكي داود موانا رانا تجمع 10 ga watan Ramadan 1434, wace ta daidai da 19 ga watan Yuliyo shekara ta 2013. Muna nan a cikin yardan Allah da sonsa da nufinsa da agajinsa da taimakonsa a cikin ci gaba da tafsirin sura ta 5 a cikin Alkur'ani, wato Suratul Ma'ida. A jiya mun kwana a kan aya ta 80 daidai, wato aya ta 79, wacce Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa da mu: kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu labisa ma kanu yaf'alun. Ya tabbata a cikin sunan Abi Dawud rahmatullahi alaihi, annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce: idza umilatil khati'atu fil ard, idan aka yi amfani ko aka aiwatar da ɓanna a doron ƙasa, to mutane sukan kasu gida biyu. Akwai wani yakan ba da gudunmawarsa ya tsaya kuma ya taimaka a yi ɓannar da shi. Wani kuma yakan zo ana yi amma zuciyarsa tana kyamatan wannan abu da ake yi. Wani kuma baya nan amma yana jin ina ma dai a ce yana nan shi ma a yi da shi. To annabi alaihi salatu wasalam ya mana bayanin cewa wanda ya halarci ɓanna ya kyamace ta, to kamar mutumin da baya nan ne aka yi. Amma wa man ghaba anha wa radiya biha, wanda bai nan aka yi ɓannan amma ya yadda da ita, kana kamar hadaraha, zai kasance kamar wanda aka yi laifin da shi ne. Ashe kenan kaga idan ana laifi kai baka nan, Allah subhanahu wataala ya taimake ka. To in ko har kana nan ake laifin, to ka kyamaci abin. Allah subhanahu wataala in ya so ka da rahama sai ya tsamar da kai cikin waɗanda musiba za ta faɗa ma. Amma idan kana nan baka kyamaci abin ba, ko kuma ta yiwu ya zanto da kai ake ba da gudunmawar aiwatar da wannan ɓanna, to sai ka zama kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa: falamma nasu ma dhukiru bihi anjayna alladhina yanhauna 'anis su' wa akhadna alladhina zalamu bi'adhabin ba'isin bima kanu yafsukun. Kenan idan ka ga ɓanna, duk yi halin da zaka tsinci kanka a ciki, to in kana iya sauya ta, to ka canza ta. In ko baka iya ka kyamaci abin, sai ka zanto kai daidai da wannan hadisi na Abu Dawud rahmatullahi alaihi. To yau insha Allah za mu tashi akan aya ta 80, tara kathiran minhum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ترى كثيرا منهم يتولون الذين كفروا لبئس ما قدمت لهم أنفسهم أن سخط الله عليهم وفي العذاب هم خالدون.
Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ci gaba da bayanin sifofin waɗannan mutane Yahudawa da kuma munafikan da ke cikin musulmai, waɗanda suke zuwa suna ce da annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam: inna buyutana aura wa ma hiya bi'aura in yuriduna illa firara. Da'iman su idan aiki ya taso na alkhairi, Ba za ka samu da gudunmawarsu ba. Hasali kullum su suna da uzurin da za su gabata. Annabi, gidanmu ba kowa. Idan muka fita ya zama na cewa ba a yi yaƙin nan ko aka yi yaƙin nan da mu, ana iya haurawa matanmu ta cikin gida. Sai su zo suna gabatar da uzuri. Shine Allah subhanahu wa ta'ala ke ce da annabi, afa Allahu anka lima adhinta lahum hatta yatabayyana laka alladhina sadaqu wa ta'lama al-kadhibin. Menene yasa kai musu ainihin abin nan iso su tafi? Me yasa baka bari ba su fita a gani waɗanda wane ne mutane na gaskiya, sannan kuma wane ne mutane makareta? To waɗannan mutane munafukai daga cikin musulmai su ne suka haɗa kai da wani ɓangare daga cikin mushrikan Qurayshawa, sannan kuma da wasu mutane daga cikin Yahudawa. Alam tara ila alladhina nafaqu yaquluna li ikhwanihim alladhina kafaru min ahli yaquluna li ikhwanihim alladhina kafaru min ahli alkitabi la in ukhrijtum lanakhrujanna ma'akum wa la nuti'u fikum ahadan abada wa in qutiltum lanansurannakum wallahu yashhadu innahum lakadibun. Abinda suke ce da ainihin Yahudawa kenan da kuma mushrikan ainihin Qurayshawa, ai kar ku damu, wallahi in an yaƙe ku mu ma za mu zage damtse wurin ba ku tallafi da gudunmawa. Idan aka fitar da ku za mu tsaya da ku bakin rai bakin fama, sai dai duk abin da zai faru zai faru, amma muna nan bayan ku. Abin da suke faɗa kenan. To shine Qur'ani ya sake fito mana da su ƙarara. Tara kathiran minhum yatawallawna alladhina kafaru, zaka ga da yawa daga cikin waɗannan munafikan suna jibintan waɗanda suka kafirta. Da nan ne Imam al-Qurtubi rahmatullahi alaihi yake cewa don mutumin da ya riƙe kafiri ya yadda da irin aƙidunsa da ayyukansa, shi ma kafiri ne. Saboda man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Don mutumin da zai tsaya da kafiri ya yadda da aƙidunsa da ayyukansa, to lallai shi ma ɗaya ne daga cikin waɗannan mutane. Misali kamar mutum ne wanda yake zai yi faɗa da sahabbai misali. Kaga Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa Muhammadu Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika mathaluhum fi at-taurah wa mathaluhum fi al-injil كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci sahabbai ne akan surar da suke akan ta domin ya cusa wa kafirai baƙin ciki da ganin su. To in ka ɗauki aya, kafiri na baƙin ciki da sahabi, sai kai kuma ka zo kai ma kana baƙin ciki da sahabi, to menene matsayinka? Domin ba wanda zai taya ɗan bidi'a bidi'arsa sai mubtadi'i irinsa, kamar yadda babu wanda zai ji daɗi yayi baƙin ciki da faɗuwar musulunci in ba kafiri irinsu ba. Muna fahimta? Tara kathiran minhum yatawallawna alladhina kafaru, zaka ga da yawa daga cikinsu suna jibintan waɗanda suka kafirta. Ayar ta sauka tuntuni shekara 1000 da wani abu, amma ba zai hana a yau a samu wasu mutane ba a cikin mu ta yau iri na irin ka irin shi irin ta. Dan sautari za ka ga misali mutum musulmi ne, amma zai jibinci wanda ba musulmin ba, ya riƙe shi ya tsaya ƙaharan, ba mamaki wani matsayi ne sai ya tabbatar da cewa sai an bashi. Alhali idan ka duba halin da muka tsinci kanmu 'yan shekaru baya, bacin taimako na Allah, ko in ce watanni baya, bacin taimako na Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya zo mana ba da ƙarfinmu ba, ba da dabara ba, amma a wannan shekaru biyu da suka gabata yadda akalar ta juya, kai ka san cewa ba a yi da kai. In ka bi sama kai ƙasa kai gabas kai yamma kai kudu kai arewa, ba za ka ga irin ka mai wanke damtse ba sai ɗan kaɗan. In ma ka gan shi a wurin ba shi da wani matsayi. To amma har duk da haka bai sa wasu daga cikinmu sun yi zaman tanatsu ba, har ma akwai mutanen da wai sukan ɗauki malamai takakka wai su kai su wani wuri wai da nufin a yi roƙon Allah domin mulki ya zarci. A cikin musulmai akwai su. To kaga duk mutumin da ba wai ana magana da kafirin jiya ba ne, a'a, kai yau a yau idan ka ɗauki tabi'a da hali irin nasu waɗanda suka gabatar a shekaran jiya, to innakum idan misluhum, kuma kun zama wasu mutane ne irin su. Tara kathiran minhum yatawallawna alladhina kafaru labisa ma qaddamat lahum anfusuhum, tir da abin da kawunansu suka gabatar musu da shi na sabo, An sakhita Allahu alaihim, saboda fishin Allah da ya tabbata a kansu, wa fil azabi hum khalidun, sannan kuma su masu tabbata ne a cikin azaba. Ashe kenan kaga yadda nake cewa aikin da ko da kai ko ba ka za a yi sagara ka zo a yi da kai, in kuma ka fanɗare ka ja jiki, to ka tabbata ga abin da zai biyo baya. Ɗayan abubuwa ne guda biyu. Allah subhanahu wata'ala zai yi fushi da kai na farko kenan, sannan kuma zai tunjima ka cikin azabarsa gobe alƙiyama. A duniya ya fushi da kai, sannan alƙiyama kuma ba ka da wani rabo wanda za ka samu gaban Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa yana da haɗari ƙwarai da gaske a matsayinka na musulmi, a matsayina na musulmi, ya zanto ba ni da ainihin na hannun dama sai mutumin da Ƙur'ani ya ce in yathqafukum yakunu lakum a'da'an wa yabsutu ilaykum aydiyahum wa alsinatahum bisu wa waddu law takfuru. Yana da haɗari ƙwarai da gaske ya zanto a matsayinka na musulmi ba ka da wani mutum na hannun dama sai irin mutanen da Allah subhanahu wata'ala yake cewa in tamsaskum hasanatun tasuhum wa in tusibkum sayyi'atun yafra'u biha wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kaiduhum shay'a. Kana cikin haɗari ƙwarai ya zanto ba ka da na hannun dama sai irin mutanen da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ha antum ula'i tuhibbunahum wa la yuhibbunakum wa tu'minuna bil kitabi kulli wa idza laqukum qalu amanna wa idza khalaw addu alaykum al alamina min al ghais. In kun haɗu da su za su baka abaka, za su buɗe ma baki, amma wa ma tukhfi suduruhum akbar. Duk ƙiyayyar da zaka gani a fiskar sa, abin da zuciyarsa take kudurtawa yafi abin da ya bayyana maka. To kuma har duk da haka a ce wai a'a kai ba ka da na hannun dama sai irin waɗannan mutane wanda in ka kalli jiya ka har saso shekaran jiya, sannan ka kawo halin da ake ciki a yanzu a yau ba sai gobe ba, ya kamata ka yi wa kanka ainihin hukunci. Allah subhanahu wa ta'ala ce hal fi dhalika qasamul ladhi Hijr, wani abu ne da za a rantsi a ce ga yadda za a yi. Ai ya kamata mu yi hankali. To mu ci gaba. Walau kanu
ولو كانوا يؤمنون بالله والنبي وما أنزل إليه ما اتخذوهم أولياء ولكن كثيرا منهم فاسقون.
Ya tabbata a cikin sunan Abi Dawud rahmatullahi alai daga Isra'il radiyallahu anhu, wani mutum ya bijiro wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam lokacin Annabi yana aikin hajji bayan ya da jifa. Mutumin nan sai ya ce da Annabi alaihi salatu wassalam, ayyul jihadi afdal, Annabi wani jihadi ne ya fi falala? Sai Annabi ya ce da shi alaihi salatu wassalam, kalimatu haqqin inda sultanin ja'ir, wato magana ta gaskiya a wurin bijirarren shugaba. Ma'ana kenan shi musulmi, kamar yadda muka karanto wani hadisi can, ma yanbaghi lil mu'mini an yudhilla nafsa, bai kyautu ba ga mutum musulmi ya kaskantar da kansa. Menene kaskantar da kai? Ya ɗaura wa kansa abin da ba zai iya ba. Amma a wani hadisi, wa in kana a sanadinsa akwai maganganu, ana cewa ya girmama a wurin Allah subhanahu wata'ala ya zanto mutum ya ga saɓo yana da abin da zai faɗa na gyara, amma kuma ya ja bakinsa ya shiru. Don haka dole ne mu tattaru gaba ɗaya cikin mu wurin gyara. Ɓanna idan mun ganta ba jan hannayenmu za mu yi mu ja bakunan mu mai shiru ba, a'a, matuƙar kana iya gyarawa ka gyara, in ba ka iyawa sami wanda zai iya gyaran ka gaya masa, shi ma in bai iyawa ya sami wanda zai iya gyaran a gyara. Domin har kullum idan ɓanna ta faro ɗan kaɗan ko ‘yar ƙarama aka batta aka sa mata idanu, sai ya zanto ta gawurta ta buwayi kowa da kowa. Masu iya magana suna cewa kullul masa'ibi awwaluha, kullul masa'ibi awwaluha minan nari wa awwalun nari min mustasghari sharari. Kullul masa'ibi awwaluha minan nazari, wato dukkanin musiba takan faro ne daga hange da kuma kallo, sannan wuta takan faro ne daga ainihin ɗan garwashi. Idan ta fara ta fara aka batta aka sanya mata idanu, sai ta wayi gari ta ƙona gari gaba ɗaya. Shine halin da muke ciki a yau. Allah subhanahu wata'ala sai ke cewa walau kanu yu'minuna billahi wan nabi, da kai ka ce munafikan nan sun yi imani da Allah da Annabi alaihi salatu wassalam, wa ma unzila ilaihi, da abin da aka saukar wa Annabi na Alqur'ani, Mattakhaduhum awliya, da ba su riƙi Yahudawa abokanan damawa da su ba. Amma kaga innal munafiqa ma'lumun sajiyatuhu, shi munafiki har kullum al'amarinsa sananne ne. Irin waɗannan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya rayu da su a cikin mujtama. Umar radiyallahu anhu ya ce, ya Rasulallahi, yi umarni a aika da su barzahu. Annabi ya ce a'a, ai irin waɗannan mutane su ma sukan zame rahama ga mutum wurin kankare wasu ɓangare daga cikin zunubansa. Sannan ina kyama a ce Muhammad yana kashe sahabbansa alaihi salatu wassalam. Don haka haka ya dinga rayuwa da su, sun san sa, ya san su, kuma sun san cewa annabin nan gaskiya ne, sun san idan suka yi ba daidai ba yanzu nan wahayi zai sauka ya fallasa su. Alqur'ani ya mana wannan bayani. Yahdharu almunafiquna an tunazzala alaihim suratun tunabbi'uhum bima fi qulubihim qul istahzi'u inna Allaha mukhrijum ma tahdharun. Annabi kace ku ci gaba da isgilanci, Allah yana ganin ku, ya san abin da kuke, yana ji, sannan kuma zai hankaɗo abin da kuke dasawa. Kaga a cikin mu a yau musulmai akwai irin waɗannan, saboda duk mutumin da zai ɗauki wasu mutane ya kai bayan an karkashe mutanenka a wurare daban-daban, kai yanzu ko da satin da ya wuce a wata rijiya a Borno ko a Gombe ne an hankaɗo gawawwaki kusan mutum 90. Kusan mutum 90. To an kashe mutum tun daga 1966 to date, idan ka duba approximately an kashe mutum kusan miliyan 1 wanda musulmi ne a ƙasar nan. Kama daga yaƙin basasa da aka zo ɗan tawaye ya zo ya ƙare, amma kuma abin ta'ajibi yadda za ka san cewa al'amarin nan ba haka ya kamata ya zamo ba, wai ɗan tawaye sai waye gari wai shine abin girmamawa a wannan ƙasa. Mutumin da ya ƙoƙarin fasa ƙasar nan biyu ya sa jini ya kwarara, amma kuma wai aka jinjina masa, aka zo wai har wasu prominent figures, fitattun mutane wai suka halarci gawarsa. To tun daga yaƙin basasa ka zo ainihin mai tatsi ne, zo ma ainihin abubuwa, an kashe mutum karanci miliyan 1 wanda yake musulmi ne. In ka koma kuma sai ka samu da yawon wasu ne daga cikin al'ummarmu. Amma har dai da hakan wai bai hana mutane su yi karatun tanatsu ba. Wai kai ne za ka ɗauki mutane ka je wai a samu malamai wai su dinga sauka suna karatu, wai har ka ji wai musulmi na bugun ƙirji yana cewa to lokacin da na kai hau mai maka, ai yanzu ne muka san ana yi, ko da jama'a ka za su kare kai tun da ka samu daula kai shikenan. To shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa walau kanu yu'minuna billahi wan nabi, da dai ka ce sun yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala da annabinsa alaihi salatu wassalam, wa ma unzila ilaihi, da kuma abin da aka saukar zuwa gare shi, mattakhazuhum awliya, da ba su riƙi Yahudawa masoya ba, walakin da kathiran minhum fasiqun, sai dai kaico da yawa daga cikin su fasikai ne. In an ce alfisku shine alkhuruju an ta'a, fita daga yin da'a ga Allah subhanahu wataala, wannan shine ake cewa da shi fasikanci. To shi sa har kullun yadda nake faɗa, a matsayinka na matashi ya kamata ka zama hadafinka, tunaninka menene za ka yi wurin gina al'umma. Saboda Yahudawa gaba ɗaya ba su zauna ba sun karanci duniya ba, suka gane cewa yaya za a yi a kama duniyan nan sai ta ɓangarori guda biyu, da matasa da 'yan mata. In ka koma tarihin Asbaniya, Spain, a lokacin da Yahudu suka yi ƙoƙarin shiga su ragargaji al'umman musulmai, su sance alƙur'ani daga hannun al'umman musulmai, ai sai da suka duba, suka tura wani mutum ya je ya duba ya ga yaya status na al'umman musulmai ke a wannan wuri. A lokacin da ya shiga, baturen ya shiga, sai ya samu yara ɗaya yana ta zubar da hawaye, yana kukansa da shashshaka. Sai yake tambayansa, menene kake yasa ka kuka, kake irin wannan kuka na urata? Sai yake ce da baturen, ai ni yanzu nan ga ainihin kwami mun ɗana, muna ƙoƙarin mu meeting target, ni ina harbi da kibiya, shi ma yana yi, shi ga shi ya samu, ni ban samu ba, don haka abin da ya sa ni baƙin ciki, ni na kasa meeting up, shi kuma gashi ya samu. Wannan bature sai ya koma ya gaya musu, ya ce to ainihin ku tsaya tukuna, lokacin shiga Spain bai yi ba. A lokacin da suka juyo bayan wani zamani mai tsawo, aka sake tura wani Ya duba ya ga yaya al'umma suke ciki. Sai ya samu wani dattijo ya baiwa shekaru 60 baya, yana ta kuka da shashshaka. Baba, mai yasa ka kuka? In ji wannan bature ke tambayansa. Ya ce wai yana da kuɗinsa, wai ya ga wata yarinya kyakkyawa, yarinya ta gani ta faɗa, wai amma ya ce yana da biɗanta, wai amma ta ce ba ta son shi, wai saboda ya tsufa. Baturan nan sai koma ya ce to yanzu lokacin da za a farma mutanen nan yayi, saboda ainihin yanzu sun daina tattali, sun daina tanaji, sun bar addini, sun koma mata suke nema. Ba shine halin da muke ciki ba yau? Duk gaba ɗaya in ka duba ka ɗauke mu tsakaninmu da kudancin ƙasar nan, yadda nake bayani, menene laifin ɗan kudu in ya ce kai ɗan arewan nan misali kaska ce, ba ka iya producing komai sai dai a baka? Menene laifinsa? Babu laifin nasa, saboda in ka duba tsakaninmu da su akwai gap, akwai gap mai faɗi sosai. Saboda mu kaga tunanin mu nan a arewacin ƙasa, har dai da muke cewa ga yadda zance yake, to zaka ga cewa tunaninmu ɗaya ne kai guda ɗaya. Mun damu da human structure kawai. Yaya ni na gina gida, na auri mata, motar kaza nake hawa, amma kowa ya ƙare bai daman ba. Amma ka koma kudancin ƙasa, su sun damu da ainihin wato human development. Mu mun damu da structural development, ni kaina ne ya dame ni, amma su sun damu da ginin al'umma. Yanzu misali ka je ka ga Rochas Okorocha a Imo, ka je ka ga irin ayyukan da yake zubawa. Sannan ka koma Bayelsa, ƙasan shugaban ƙasan, ka gani irin aikin da gwamnan su yake yi. Rivers, Amaechi, je ka ga irin ayyukan da yake a wannan wurin. Kasali in ka zo nan sai ka ce to kwata-kwata bai fi gwamnoni biyu ba ne suke kamanta wannan aiki a nan. In ka je Kano yana ƙoƙari, sannan sai kuma Jigawa. Su ne kaɗai gwamnoni daga cikin 19n nan waɗanda za ka iya cewa suna wani abu. Amma duk gaba ɗaya in ka duba tunaninmu gaba ɗaya, gida nake son in gina, in auri mata galleliya, sannan in hau mota kaza, kowa ma ya ƙare kuma bai dame ni ba. Kana iya gane wannan ƙarara. Na sha ko a huɗu ba na yi wannan magana. A lokacin da aka je aka kai ma wasu ɗalibai guda biyu a Legas farmaki, su biyu aka kashe, majalisa kamar za ta dare. Suna so gwamnati ta yi mai yiwuwa a gano su wane ne suka kai ma wannan ɗalibai farmaki. Amma mu a Adamawa ai an je sai an sallama an kira sunanka, wane, in ka ce na'am sai a burma maka takobi daga ciki har baya, wane na'am sai a harbe ka a ƙahon zuciya. Amma duniya tana nan kuma ba abin da ya sauya. Ka ce mani kana da wakilai waɗanda suke wakiltanka? Babu. Sannan idan ka koma nan Edo, gwamnan Edo an zo an harbi ainihin secretary to the government nasa, ya kusa ya kyauɗe ainihin attorney general na ƙasar nan da mari, saboda ya san yancin sai ce a producing wane ne ya aikata wannan abu, mutum ɗaya. Amma ka je Borno, Borno duk abin da za a gaya maka an kashe, wallahi babu wanda ya san haƙiƙanin rai da ya zuba a Borno sai Allah da ya yi su. Duk wanda zai gaya maka harsashe ne kawai. Ana nan kuma duniya a zaune, kowa dai shi daga wannan wancan sai wannan, in dai shi abin ya wuce kansa to kowa bai dame shi ba. To dole ne tunaninmu ya canza, dole ne mu a matsayinmu na matasa ya zanto menene muke harsashe. At least kai ka zama kamar yadda malaman naƙadi suke cewa naqidun banna, wato in ka ga banna za ka ainihin rushe bannan nan sannan ka kawo gyara. Amma ba yadda waɗanda muka sa a gaba ba suke a yanzu a yau. Su waɗannan ana kiransu nuqadun ne amma huddam, mutane ne waɗanda za su ga gyaran kuma sai su ƙara lalata gyara. Muna fata Allah ya mana garkuwa. Latajidanna ashaddan nasi.
لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون.
To idan da kana cikin bacci ne a matsayinka na musulmi sai ka farka, lokaci yayi da zaka gane wane ne naka. Hausawa suna cewa tillishin wuya sai makoko. Alƙur'ani ya riga ya maka bayani ƙarara, sai dai kai ɗin nan ka ji ka ƙiji ko kuma ka ga abin amma ka ƙi gani. Amma kuma wa ma qaumu lutin minkum bi ba'id, Irin abin da ya faru a nan da can da can da can da kuma wancan yankin, kai ba abu ba ne wanda ya maka nisa. Ba sai na ce gashi gashi ba, a'a, abin da ya faru a wannan yankin da wancan yankin da wancan yankin, kai yanzu ya zama ya kamata ya zama maka ishara. Latajidanna, wallahi kai mai saurare a matsayinka na musulmi zaka samu ashaddan nasi, mafi tsananin mutane, adawatan, ƙiyayya, lillazina amanu, ga waɗanda suka yi imani, al-yahuda, su ne Yahudawa, wallazina ashraku, sannan waɗanda suka yi shirka, ma'ana mushrikan Qurayshawa kenan. Kowane kuma za mu ɗauki mawkifi mu ga irin tsananin ƙiyayya ta Islama da kuma ƙin da yawa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kaga idan ka duba ayan nan ya kamo da lamul qasam, latajidanna, wallahi, sannan yayi amfani da sighatul mubalaga, ashadda. Duk wata ƙiyayya da kake nema a wurin wani mutum wanda ba irin ka ba, to ba za ka same ta ba in kana nema sai a wurin Bayahude, shine na farko, sannan kuma za ka same ta a wurin mushriki wanda yake ba Bayahudan ba. Idan ka koma tarihi ya nuna mana irin waɗannan abubuwa da yawa. Yahudawan nan su ne yadda na faɗa a lokacin da aka zo aka yi hudna, ma'ana sulhu tsakaninsu da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, bisa kuskure musulmai suka kashe wasu mutane guda biyu daga cikin Yahudawa. Annabi ya shiga sasaninsu domin ya ji diya, yaya ake ciki, mutane na sun yi kan kuskure sun kashe wasu mutane naku, yaya za a yi? Mutanen nan sai suka zo suka zaunar da Annabi alaihi salatu wasalam, suka sanya wani yana yaudaransa, yana ruɗinsa na magana, amma can suna can suna shirya mitin a yi ƙoƙari a rikitowa da Annabi dutse a samanka. Kaga ƙiyayya ce. Idan ka koma mun karanto da ku a nan a Khaibara, wani gari wanda ke tsakankanin Makka da Madina, wanda Annabi ya ci garin nan da yaƙi alaihi salatu wassalam, wanda predominant mazauna wurin nan Yahudawa ne, wanda ta sa wa Annabi sammu a cikin naman tinkiya, ainihin ba Yahudiya ce wacce ake kiranta Zainab bintul Harith. Ba Yahudiya ce ta zo ta yi nufin kashe Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ƙara ba ma haka kaɗai ba, Yahudawan nan Labidu bin al-Asam, ɗaya daga cikin Yahudawa wanda dalilinsa Falaki da Nasi ta sauka, ya je ya yi wa Annabi sihiri sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya sanya a cikin rijiya, ya yi kulli guda 11 kamar yadda ya zo a cikin Bukhari rahmatullahi alaihi. Annabi sai ya ga yana aikata ayyuka, amma kuma ba haka ba ne, ba aikata su yi ba, ba Yahude ne wannan aiki. Kaga ashe shin akwai wata kiyayya da ta kai haka? Mutumin da zai fito misali ya nemi kashe ka bai samu nasara ba, sannan ya sanya maka sammu dafi a cikin abinci bai samu nasara ba, sai kuma ya koma ta baya ya yi sihiri domin ya kashe ka. Akwai ƙiyayya da tafi wannan? Babu ita. To duka an samu wannan a wurin Yahudawa. Ƙara ga wannan, sannan ƙiyayya ta baki, magana ta kuɗi, kamar yadda Ka'ab bin al-Ashraf yayi, ya kasance mawaƙi ne, mutum ne mawadaci, yakan ɗauki dukiyarsa ya ba da domin a ci mutuncin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yakan rera waƙoƙi da bakinsa ya ci mutuncin Annabi, ya ci mutuncin sahabbai radiyallahu anhu. Akwai ƙiyayya da tafi wannan? Ƙara akan haka, idan ka koma cikin tarihi zaka ga mawaƙif da dama wacce ta bayyana Yahuda wannan sun ga annabin nan gaskiya ne kuma sun sani sun karanta, amma su ba makafi ba sai suka mai da kansu makafi, su ba kurame ba amma suka mai da kansu bebaye. Akwai Safiya bintu Huyay bin Akhtab, tana kawo shaida da bakinta, tana cewa wata rana na kasance ina tare da ainihin mahaifina da kuma ɗan uwansa Abu Yasir bin Akhtab, sai na ji suna fira. Ta ce na kasance a duk cikin ‘'ya'yayen da mahaifina ya haifa babu mafi soyuwa a wurinsa irina, amma a ranar da na je ina wa baba magana sai ki saurare na. Ko da na kasa kunne, menene ya shagaltar da baba yau daga barin saurare na? Menene ya sa baba a yau ni innan da ya fi ƙauna a cikin ‘'ya'yayensa amma ya ƙi saurare ni? Sai na ji suna maganan Muhammad ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yaya za a yi? Sai shi Huyayy ibn Akhtab ya tura Abu Yasir ya ce ka je fadar mutumin nan ka zauna ka saurari abin da zai faɗa, ka ba shi fiska, ka yi kaman ka zo ansar abin da yake faɗa ne, amma sai ka kawo mani labari. Abu Yasir ya je fadar Annabi alaihi salatu sai ya zauna, ya kalle sa, ya duba sifofinsa da kyau, sai ya dawo wurin wansa Huyay.
Sai ya ce ka gansa? Ya ce na gansa. Ka ji shi? Ya ce na ji sa. Yaya ka gani wurin mutum? Ya ce eh, ai mutumin shine wanda Attaura ta yi bayanin zai zo, kuma lallai sifofin da Attaura ta ambato lallai na gani a cikin wannan mutumin. Ai ba nan ba ne abun yake ba. Sai ya ce da shi to me kake gani ya kai yaya? Sai ya ce a'a, ai za mu ta ƙiyayya da shi matuƙar muna raye. Kaga ƙiyayya ta Yahudawa. Ƙara akan haka, Yahuda wannan kamar yadda muka yi bayani, Abdullahi ibn Salam radiyallahu an, wanda yake ya zo a lokacin da ya musulunta, ya ce annabi ya killace shi a wani ɗaki. Annabin ya killace sa alaihi salatu wassalam. Annabi ya dinga kiran Yahuda wannan, ku musulunta, kun san ni na san ku, ga yadda abu yake. Abdullahi yana jin su a cikin ɗaki. Bayan annabi ya tambaye suka ce ai mutum ne babba ɗan manya, mai gaskiya ɗan masu gaskiya. Sai ya fito kwatsam ya ce to ya ku Yahudawa, wannan shine annabin da ake saurare, ku yi imani da shi. Sai suka ce dama wannan mutumin kake tambayan mu game da labarinsa? Wannan mutumin ai maƙaryaci ne, ɗan maƙaryata, jahili kuma ɗan jahilai. Wannan kaɗan ne daga cikin ƙiyayyar Yahudawa. Salamatu bin al-Akwa radiyallahu an yana ba da labari, yana cewa akwai wani Bayahude da yakan fito yana mana wa'azi, yana cewa ya ku mutane ku ji tsoron Allah, lallai lallai akwai mutuwa, bayan an mutu za a sake wata rayuwa, wasu za su shiga aljanna sannan wasu za su wuta. In ji Salama yana cewa sai muna tambayansa, muna cewa da shi yanzu kana nufin bayan rayuwar nan akwai wata rayuwa? Ya ce eh, akwai wata rayuwa. Yaya za a yi mu gane? Ya ce wani annabi ya kusa zuwa, idan annabin nan ya zo to tsakanin wannan rayuwar da annabin ɗan lokaci ne kaɗan. Sai ya nuna ni, in ji Salama radiyallahu an, ya ce in ya'ish hadha al-ghulam, in wannan yaron zai rayu zai riski zamanin wannan annabi da zai zo alaihi salatu wassalam. Ana nan ana nan, ba Yahudan nan ya yi magana ya ƙare, sai gashi da awata bayyana. Allah ya umarci annabi alaihi salatu wassalam wa anzir ashirataka al-aqrabin. Sai Salama ya ce sai muka ranka ya muka tafi wurin wannan Bayahude, muka ce da shi wannan magana da kake mana bayani yanzu Allah subhanahu wataala ya tabbatar da ita, ka zo mu musulunta tun da dama ka mana bushara. Sai ya ce a'a, ai ni dai dama na gaya maku ne, amma ku ku je ku ta musuluncin ku. Shi yasa kaga latajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu al Yahuda wal ladina ashraku. Saboda tsakanin Christianity da Yahudawa akwai ɗan bambanci kaɗan. Su Kiristoci suna da sauƙin mu'amala, amma ba Yahude abin da ya sa musuluncin sake da wuya saboda shi bai ma yadda an fi shi ba. Wa qalat al yahudu wan nasara nahnu abna'ullahi wa ahibba'u. Shi bai ma yadda an fi shi ba. Yanzu haka a cikin protocol nasu akwai abin da suke rubutawa sha'abullahi al-mukhtar, wai ƴaƴayen Allah ko mutanen Allah waɗanda yake su ne zaɓaɓɓu. To mutumin da yake gani kai baka kai shi ba, yaya kuma za a yi ka kira shi hayya an shi da awarka? Ina fata muna fahimta. To haka kuma mushrikan Qurayshawa, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa latublawunna fi amwalikum wa anfusikum wa la tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adhan kathira. Za ku ji ainihin cututtuka daban-daban daga Yahudawa da kuma waɗanda yake mushrikai ne na Qurayshawa. In ka koma can, ma yawaddu alladhina kafaru min ahli alkitab wala almushrikina an yunazzala alaykum min khairin min rabbikum wallahu yahtassu bi rahmatihi man yasha. Ainihin mushrikai da Yahudawa ba su taɓa son a ce wani alheri ya sami wannan al'umma ba. To amma kuma abin takaici, abin mamaki, abin ta'ajibi, wai a cikin musulman a yau wai wani mutum sai ka samu wai ba shi da na hannun dama, sai mutumin da har kullum inda zai samu kafa zai aika da kai barzahu, wai shine na hannun damanka. In kamfani gare ka sai ka ɗauki wanda bai wanke damtse, wanda ba irin ka ba ka ɗaura shine secretary ko kuma shine director misali. In an yi magana ka ce ai mutanenka suna da kasala, ba su son aiki, ba su tsayawa su yi shi yadda ya kamata. Kaga shi sai ya tara kuɗin sannan kuma ya zo da shi kuma zai faɗa da kai. Ba abin da ke faruwa ba kenan. Misali ɗauki jihar mu ɗan wancan lokaci kafin taimakon Allah ya zo mana da buɗi da kuma nasara. Ai za ka samu duk wasu madafu za ka samu ba da irin ka ake ba. To abin da muke tsammani shi wannan da ya zo shi ma a ce yayi koyi da irin wancan.
Amma kuma sai zamana akwai wasu ragama waɗanda yake taskace ta madara sosai, sai kuma ya sakan ma mutanen su suna yi, amma nashi na baya. In ka koma sama zaka haka zaka samu irin waɗannan abubuwa. In ka koma sama zaka ga mutum ya kai ya kai, wai mutum ne, amma sai ka ga ya samu an taɓa wani minista a ƙasan nan wanda ya ɗauki sakatare wacce ya ɗaura ta, kawai sai ya zama na mutanen take wa hanya kawai. Abin da yake faruwa kenan. In kai ba za ka wana ka ba, to ai shi ya manasa. Shi yasa yanzu kai misali ka ja haushin sama can. Akwai mutane yanzu a ƙasan nan in banda 'yan yankin can waɗancan na ruwa, su ne mutane kare a ƙasan nan, su ne ake kwasa a tura kwase, su ne ake baiwa kuɗi, su ne suke da komai yanzu. Duk abin da zaka ga an ɗaga a Abuja yanzu mai sunan kuɗi, in ya kai kuɗi zaka samu ɗan yankin wancan ne na ruwa, zaka samu shine yake iya siyan wannan wuri. Amma kai yankin ka misali talauci, baƙin ma ba ma mai hasken ba, don ka san talaucin akwai fari, shi farin shine wanda yake yana ɗan iya zuwa sannan kuma ya sauya, amma baƙi ƙirin shine aka baka da mutanenka, amma sun kasa magana. Muna fata Allah subhanahu wataala ya taimake mu. Irin wannan za mu gani karara adawar mushrikan Qurayshawa sai da ta kai ga ya kasance sukan zo su yi dako duk wata hanya wacce za ta kai mutane zuwa ga garin Makka, sai su sanya matasa, matasan nan na tsaye suna ba da shawara, suna cewa me kuka zo yi? Mun zo ne mai hajji ko umra. Ce to maraba da zuwa, lallai yanzu kun zo amma ba lokacin da ya kamata ku zo ba, saboda an samu wani matashi wanda yake ga irinsa ga irinsa, yana raba uba da ɗa, ya raba miji da mata, ya raba dangi da ƴan uwa. Ƙiyayyen mushrikan Qurayshawa sai da ta kai ga wannan. Abu Jahal la'natullahi alai ya kai ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zamana cewa idan ya tafi wurin ƙabilu yana kiransu zuwa ga Islama, Abu Jahal yana biye da shi zai ce kar ku yarda da shi, ƙarya ne, ni kawunsa ne ba annabi ba. Akwai ƙiyayya da ta kai wannan? Sai da ta kai ga an taɓa yin wani mutum wanda ya zo cikin garin Makka, Tufail ibn Amr radiyallahu an, wanda mushrikan Quraisha wannan mun sha ba da labarin wannan kisa irin waɗannan wurare. Suka yi dandafi suka je suka same suka ce to maraba da mutanen Yaman, maraba da zuwa, barkanka da zuwa, amma mun yi baƙin ciki da zuwanka kuma mun yi farin ciki. Abin da yasa muka yi farin ciki, ka zo babban gari shine Ummul Qura, amma baƙin cikin da muke maka ka zo ba lokacin da ya kamata ka zo ba, saboda mun samu wasu yara tsageru waɗanda suka bijire daga addinin iyaye da kakanni, suna kiran mutane suna cewa a daina bautan gumaka, a daina bin iyaye, a daina kaza, a daina kaza. Suka yi masa famfo ƙwarai da gaske. Tufail ibn Amr radiyallahu anhu ya ce sai na ji kiyayyar annabi tun kafin in gansa a raina, sai na shawarta, saboda ka san masu iya magana suna cewa idan munafiki ya riga ka wurin uwarka mahaifiya ba za ka samu tuwon da za ka ci ba. Domin ita gulma daɗin ji gare ta kunne, ba ka so ka ji an ce mutum ya yi alheri kaza sai dai a ce ai wane mai kazan nan. Don haka sai ce to abin da zai faru, sai ya je siyo auduga ya lulluɓe kunnen shi kawai ya silin gaba ɗaya, kada ma ya ji maganar annabi wai bare ta yi masa tasiri sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kai ka taba ganin irin wannan kiyayya? Mutumin da baka san sa ba, baka gansa ba, baka san irin kalarsa ba, baka san mai yake faɗa ba, kawai an kawo maka magana an ce kaza da kaza sai ka bi kawai ka haye. Da yawa daga cikin mutane suna da wannan tabi'a a yau. Za a kawo maka magana ta yi wuya zanto ni ɗin nan akwai wani wanda ban san kowaye ba a gaba da gobe ya taba kira na waya ya ce malam kamun aikin gafara. Na ce me ya faru? Ce wallahi mun taru ne kawai muna ta zagin ka kawai, kuma sai labari ya zo ya bayyana kawai abubuwan nan da muke tunani ba haka ba ne. Malam kare ya fi na ce Allah ya fi mana gaba ɗaya. Kaga bincike ne zaka yi. Amma a'a, irin waɗannan mutane waɗanda Tufailu ne a jiya da shekaran jiya suna nan a cikin al'ummar musulmai, a naɗo zance kitifi da gunzugulu a zo kawai a dasa maka, shikenan sai kawo ka dinga fishi da fishin wani, kana jin haushin mutumin da bai ji ba, bai gani ba, bai san kana yi ba, sannan kuma kai ɗin nan ba za ka iya yi masa abin da Allah ya masa ba, sannan kuma kai ɗin nan ba za ka iya hana mashi abin da Allah ya bashi ba. To bakin ciki mai za ka yi? Tufailu ya ce sai na sai auduga na sa a kunne na, amma matsala guda ɗaya ita ce gunki na Na gindin Ka'aba nan ne kuma dabar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ni da saboda tsananin ƙiyayyarsa ba na so wani abu ya gama ni da shi bare mu haɗu. To amma matsala guda ɗaya, dole in za ni ɗawafin nan dole sai na biye da wannan gindin Ka'aba. Sai na tsaya na maka na faɗa, na ce kai wai menene ya zafi haka nake kin mutumin nan? Ni fa balarabe ne, mutumin nan balarabe ne, in iya magana yake takama da ita, ni ɗin nan fa mawaƙi ne, na san waƙa. In je in saurare shi mana, in ya faɗi gaskiya in ɗauka, in ya faɗi maganar da ba haka ba in tankaɗe, in sa rariya, in maida masa da abinsa. Ya ce ƙarshe sai na ɗauki wannan shawara, ina nan kawai sai na shiga ina karyo kwana, ganin Annabi na sallah kawai sai na ji ƙaunarsa jifa aka yi a raina. Ban ma ji maganar ba, ganinsa kawai da na yi. Ka san akwai wani so wanda yake extraordinary ne a zuciya. Akwai hubbun iktisabi, akwai ƙauna wacce kai ne za ka yi developing interest a cikin kanka. Mawaƙi na cewa nafsu raghibatun idza raghabtaha wa idza turaddu ila qalilin taqna'u. Akwai abin da kai zaka sawa kanka kuma sai ya faɗa maka, amma akwai abin da kai ba yadda ka iya. Irin wannan ya faru cikin sahih hadisin abin Baghish da kuma Barira radiyallahu anhuma, wanda Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma yake cewa Annabi ya kira ni yana cewa da ni, wai shin baka tausayin irin wannan ƙauna wanda Baghish yake, wanda Mughish yake yi wa Barira, sannan kuma baka mamakin irin ƙyamar da Barira take masa? Annabi sai da ya kira ta alaihi salatu wasallam ya ce, ke wannan mutum ki tausaya masa ki aure shi, don binta yake yana kuka. Abdullahi dan Abbas ya ce sai ina ganin gemun sa haka ya cika da ruwa, yana binta yana cewa ki aure ni. Saboda shi bawa ne, lokacin da aka yanta ta sai ta ce to ajinta ya wuce ta zauna tare da bawa, ta samu matsayi. Yana biye da ita yana kuka. Annabi ce ki yi haƙuri ki aure shi. Ya ce ta ce ya Rasulullahi wannan wahayi ne ko umarni kake min? Ce a'a, innama ana shafi', ni kawai dai mai ceto ne saboda na ga abun ga yadda yake. Ta ce ya Rasulullahi ba zan iya ba Allah, tunda ba wahayi ba ne ya ce ni in aure sa, ya Rasulullahi bashi ba zan iya ba. A don haka Tufailu na shawowa ya ce ganin Annabi na sallah ke da wuya, sai na ji wannan mashin ƙaunarsa ya cake ni. Ba zan iya yaki cewa ba, ba kuma zan iya gabata ba. Sai na ce to bari dan matsa mana, dinga dan matsawa haka nan, in dinga korewa ina sha da karari, in yi kaman ba shi nake saurare ba, hankali na na can amma kunnuwa na na nan. Abin da yake nace sai na rabe shi na matsaye shi, sai na ji mutum na cewa ku yi gaskiya, ku bauci Allah, ku daina bautan gumaka, ku daina ƙarya, ku daina zalunci, ku daina zina, ku daina karkashe ƴaƴayenku. Yace sai na ga abun ai is in order, ba wani abu na tashin hankali. An gama sai na bi Annabi alaihi salatu wasalam cikin hanzari da gaugawa, na ce menene gaskiyar al'amarinka? Ya ce gashi gashi. Ya ce to ai wasu mutane 'yan uba masu kitifi da dasisa da gunzugulu ga irin abin da suka gaya mai. Ce a'a, ka raba ni da ƙaryar wofi, har yau dabo yake mulkin ku. Ya ce to nawa ake badawa a shiga? Ya ce a'a, kalmomi ne guda biyu zaka faɗa, ka ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Sa ya ce to ni ma na shiga a yi da ni. Kaga ashe kenan kiyayya ce kaɗan daga cikin kiyayyan mushrikan Qurayshawa. Kai ba ma haka ba, a cikin bayanin dalilin saukar ayan nan za mu karanto kamar yadda Nasa'i ya rawaito rahmatullahi alai, yake cewa ayan nan ta sauka ne akan Najashi. Mahallu shahid, a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam garin Makka yayi zafi, sai ya tashi wasu mutane, daga ciki akwai Jafar, akwai su Ummu Salama da sauran wasu daga cikin sahabbai, ce ku je garin Habasha, wannan mutum mun ji labarin mutum ne na Allah, ba a zalincin mutum a wurinsa, ku yi tattaki ku je wurinsa. Ka duba kiyayya irin na mushrikan Qurayshawa. Sai aka zo aka yi delegating mutane, daga ciki akwai Abdullahi ibn Abi Rabi'a kafin ya musulunta radiyallahu an, daga ciki akwai Amr ibn al-As kafin ya musulunta radiyallahu anhuma. Suka yi takakkiya suka tafi wurin Najashi. Shi kuma da yake dama ya san siyasa, Amr ibn al-As sai ya shishirya ainihin kyaututtuka da abubuwa da yawa, yana zuwa sai ya siya fadawa gaba ɗaya. Kun san abin da nake so? Suka ce a kawai da an zo ba mu san a maida wata magana, saboda mutanen nan, yaran nan, idan aka bari muka yi magana To ina gaya muku, hanci zai turmuza, girma ya faɗi, hanci kuma ya wulaƙanta. Abin da muke so kawai, idan mun zo za mu gabatar da ainihin requisition, mu ce wa sarki, to lallai akwai wasu yara waɗanda 'yan cikinmu ne, mu muka kawo su, mu muka abin nan, mu ne muka haife su, amma sun fanɗare sun zo nan ƙasar ka. To dan gudun kar su lalata maka ƙasa, ka ba mu yaran mu mu koma can. Kawai sai ku ce eh, shikenan, kawai case close, an gama. Amma idan za su faɗa mu faɗa, to ba inda za mu kai. Irin wannan ya faru da ni wata rana a wata shekara, aka rubuta takarda, abin da ban yi ba aka ce na yi. Aka kai wa gwamnati, aka kai can, aka kai can, sai aka zo bayan an kama ni sai aka ce abin da muke so da kai 2IC, kar ka yadda ya magana. Allah ya ba shi iya magana, bakinsa kamar mazan kwaila. Idan har zai faɗa, to mu za mu tashi babu jiyoji. Don haka kawai a naɗe shi a je a sa a sayar kawai, shine muke so. Shine abin da ya faru. An zo suka tafi, aka tura su suka je, ya gabatar da abin da yake nema. Sarkin da yake adili ne, sauran mazan jiya ce a mu a ragowan addininmu na Kiristanci ba a hawa gaɗa a gicciye. Yaran nan a kawo su su faɗi na bakinsu, kuma ku faɗi ta bakinku. Kaga to mahallu shahid, kafin mu zo kissan abin da nake son faɗa, ka duba tsananin kiyayya. Annabi ya tura mutane daga garin Makka zuwa Habasha, su ma suka yi tattaki suka tashi mutane zuwa garin Habasha. Wai fa ba don komai ba, wai don a hana abin da Allah ya rubuta sai ya yaɗu. Shi yasa mai aqidatu tahawiya ke cewa fawailul liman sara lillahi fil qadri khasima. Har kullum idan da zaka ɗauki wani tauhidi zaka huta, kuma zaka hutace da wani. Tauhidin shine abin da ba nawa ba dama ba zai same ni ba, nawan kuma ko za a niƙe ni a turmi sai ya zo mani. In ka riƙi wannan tauhidi sai ka huta, ka hutace da mutane. Amma ka tsaya kana sa'in sa, wani Allah ya bashi kaza, shi dan me in zai yi kaza sai a yi kaza, me yasa sai shi za a ambato? To wannan kana tare da wahala. Latajidanna ashadda an-nasi adawatan lil ladina amanu al-yahuda wal ladina ashraku wa latajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladina amanu. Wallahi da sannu zaka samu mafi kusancin mutane ƙauna lil ladina amanu, ga waɗanda suka yi imani, alladhina qalu inna nasara, waɗannan da suka ce mu kiristoci ne. Shine Imam Nasa'i yake cewa wannan aya ta sauka ne akan Najashi, saboda a lokacin da Ja'far radiyallahu anhu zai tafi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya rubuta takarda, ya ba da wasiƙa, ya bashi, ya ce ga irin da'awanmu, ga manufofinmu, gashi gashi. Shi ma kamar yadda Ibn al-Qayyim ya kawo a cikin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad, ya rubuto martani wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa takaddarka ta same ni, dan dan uwanka ga mu tare da shi, kuma na karrama shi, na mishi 19 ta arziki, ya musulunta. A lokacin da aka zo ana wannan sa'in sa, sai shi Najashi yake cewa da Jafar, to ai mu abin da muka sani shine duk wani manzo da Allah ya aiko yakan bashi littafi, shin kai ma manzon ku yana da littafi? Yace yana da littafi. Za ka iya karanta mana kaɗan daga cikin abin da ya sauka akan manzanka? Ya ce eh. Sai ya karanto suratu Maryam, kaf ha ya ain sad, har ya zo inda yake cewa inni Abdullahi atani alkitab waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aina ma kuntu awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ubasu hayya. Sai Najashi ya dinga zubar da hawaye har gemunsa ya jika. Ya ce irin wannan magana da ka kawo bata bambanta da abin da Annabi Isa ya kawo ba. Sai fadawa suka hasala, suka damu, suka yi bakin ciki. Ce ko da kun yi bakin ciki, wannan magana ita ce ta gaskiya. Don haka ku je ku yi addinin ku, ku miƙe ƙafafunku, ku yi walwala, ku shiga inuwa, ku yaɗa manufofinku. Duk wanda ya ce muku ta a tafassauke, ku kawo mani shi na. Amma waɗannan kiristocin jiya ne. Zalika abin da ya sa kuma za ka samu waɗanda suka fi ƙin muminai Yahudawa ne, waɗanda kuma suka fi son muminai Kiristoci ne. Zalika dalili kuwa bi anna minhum qissisin, a cikinsu akwai masu bauta.
In an ce qissis, mai tsananin bauta, wa ruhbanan, sannan kuma a cikinsu akwai malamai. Sun karanta, sun duba, sun gani, za ka iya gane wannan karara. Salmanul Farisi radiyallahu anhu, a lokacin da ya zo ya biya can, ya biya nan, ya faɗa nan, ya faɗa nan, yana neman ya gane gaskiya a cikin duniyar nan, har sai da ya je wurin mutum na ƙarshe daga cikin malaman Kiristoci, sai yake cewa da shi, yanzu dai na san cewa ba za ka tashi ba, wane ne kake umurta na da in nema a doron duniyan nan? Sai ya ce, to a yanzu da wahala ka samu wani mutum wanda yake akan abin da nake akan sa a yau, amma akwai wani mutum wanda zai bayyana, zai fito daga cikin wani gari, wata ƙasa wanda a cikinta akwai yawan duwatsu da kuma dabinuwa. Ka je ka bi shi duk inda ya sanya ƙafa ka sanya, wannan shine annabin ƙarshen wannan zamani. Ashe kaga a cikinsa akwai malamai, sannan akwai masu bauta, wa annahum la yastakbirun, sannan kuma su mutane ne waɗanda ba su ɗagawa, ba su yin girman kai daga jin gaskiya. Amma yadda muka yi bayani, wato ainihin Kiristocin jiya kenan da shekaran jiya. Sheikh Ahmad Shakir rahmatullahi alai yana cewa a yanzu ma ba ma sauran Kiristoci ma, babu su, Ahlul kitabi babu su, waɗannan mushrikai ne ba Ahlul kitabi ba. Ni ma kuma ina tare da wannan fatawa tasa, domin Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa ma arsalna min rasulin illa bilisani qaumihi liyubayyana lahum. Allah bai aiko wani manzo ba face da yare irin na mutanensa. Annabi ne kada aka ce wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'an. Kaga ashe kenan shine aka aiko shi zuwa ga mutane. Amma kai da kake Christianity a yau, Annabi Isa alaihi salatu wassalam yaransa Suryaniya ne, kai kuma menene yaranka? Muna fahimta? Don haka ni ma ina tare da fatawa wannan ta Ahmad Shakir rahmatullahi alaihi na cewa a yanzu babu su, sai dai masu kawai cewa su ahlul kitabin ne, amma ba su ba ne. To za mu dasa aya nan insha Allah. An ce da ni lokaci yayi. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Alaikum. Allah Ubangiji ya taimaki malam da al'ummar musulmi gaba ɗaya. Na kasance mai aikata mummunan laifi, sai jiya na ji hukuncin yin haka, sai na tuba zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Shin mai zan yi kada in cutu da illar laifin da na aikata a baya? Kuma ina baran du'a'i don Allah zuwa ga malam da kuma al'ummar musulmi, Ubangiji Allah ya kare ni akan mummunan aikin da na kasance ina yi a da.
To muna fata Allah ya tsare ka, ya maka garkuwa daga komawa, mu ma kuma Allah subhanahu wataala ya tsare mu. To abin da kawai zaka yawaita shine ka yawaita istighfari. Wa inni laghaffarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada. In ka yawaita istighfari, insha Allah muna kyautata zaton Allah subhanahu wataala zai anshi tubarka. Wallahu a'lam.
Wannan ya ce, assalamu alaikum. Allah ya ji kan malam. Ina aiki da motar kamfani. Kullum akwai fixed amount ɗin da ake bani na man mota in zuba mai a cikin mota. Ya kasance wani lokaci ba na sa man na duka. Kuɗin da kamfani ba na sa man da suka bani na duka, da haka raguwan kuɗin yana ragewa. To yanzu malam, me hukuncin raguwar kuɗin da nake yi?
To duk abin da baka aiki ba bai dace ka ci ba a musulunci. Idan an baka kuɗi, iya abin da ka sa kai aiki da shi sai ka maida musu abin da ya rage, amma kuma abin da za ka riƙe na wannan dukiya to ka ɗauki alhaki ko kuma dukiyar da ba taka ba. Ya tabbata a cikin sahih, Annabi alaihi salatu wasalam wataran ya fito yaƙi, tare da shi akwai wani mutum ana kiran shi Karkara ko kuma Kirkira. Sai sahabbai suna ta cewa, kai, madalla da wannan mutum, waye irin aikin da ya yi, ai mutumin nan ya kyautata. Sai Annabi alaihi salatu wasalam ya ce, huwa min ahlin nar, ai wannan mutumin da kuke yabo dan wuta ne. Sai rawin ya ce, to ni ko sai na bi kwakwafa in ga mai ya kaisa zuwa ga wuta. Da aka je sai aka duba aka ga ya ɗauki wata riga wacce kuɗinta dududu dirhami 2 ne daga cikin ganima, kafin a raba ya je ya sanya a cikin kayansa. Wannan abu shine ya kai shi wuta.
Kaga ashe kenan da wannan duk abin da ba naka ba ne kar ka taba ka mai da shi. Allahu a'lam.
Wannan ce assalamu alaikum. Don Allah malam, menene hukuncin wanda bai samu khutba ba ranar Juma'a?
To yayi asaran wata falala babba, domin ya tabbata a cikin sahiha da sunan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya mana bayanin kowace ranar Juma'a Allah subhanahu wa ta'ala yakan turo wasu mala'iku waɗanda sukan ɗauki attendance, wato mutanen da suke halattowa, har sai idan liman ya hau kan mimbari to sai a naɗa fayil ɗin, shi kenan ba za a sake rijistarin wani suna ba. To kaga ma wanda ya zo ga ma shi huɗu ban yana ji liman na yi amma ya zo a makare sunan shi bai shiga ba, to ina ga mutumin kuma da ya rasa ainihin khutba, to ya yi rashin falala mai girma sosai. Sai mu dinga ƙoƙarin halattowa masallaci da wuri. Wallahu a'lam.
Sai wannan ce malam, game da koyi da Yahudawa, malam, kaman t-shirt da wando da ake sawa yanzu shi ma zai shiga cikin koyi da Yahudawa kenan?
Ba koyi ba ne da Yahudawa, ya danganta da irin urfi ko kuma al'ada irin ta mutane. Misali kaga kaman Ahmad Deedat, Allah ya ji kansa, ai kaga a lokaci daban-daban ne kake iya ganin sa ma cikin jallabiya, saboda shi ta'adar mutanensa da yake haɗe suke da Turai, 'yan riga ce suke sawa sai kuma suit. A don haka in dai riga za ta suturta ka ta yadda yake in kai sujjada ko kuma ruku'u al'aurarka ba za ta buɗe ba, to wannan babu laifi, ba koyi ba ne da Yahudawa. Sai dai fa in kai ka sa aniyar ka kai da su kake koyi, to wannan kuma shine ka shiga wani babi kuma daban. Allah ya tsare.
Wannan kuma ya ce don Allah malam a jawo hankalin mu musamman masallatan Ahlus sunna kan rashin ƙara ma limami lokaci da ba a yi. Misali limami ya yi lattin sallah a ɗan ƙara da minti 2, 3 haka zuwa 5.
To wannan kuskure ne kamar yadda nake faɗa, sallan nan tana da girma, kuma idan da mutane sun san yadda limamai suke ji, to ba abu ba ne wanda yake zama ka yi ƙoƙari ka ce kai za ka gabata. Liman sai a wayi gari ba a ɗan tsagaita mishi, kawai inda ake jiran liman yadda kullum nake faɗa a lokacin sallar gawa, saboda nan ne shi yake da manyan ayoyi da hadisai da asraru, in mata ta so shi ya mai da ita. Amma salloli irin wannan oya oya kawai sai a samu koma wane ne a sanya. To wannan kuskure ne, yana da kyau a dinga ɗan tsahirtawa, da mai an ce fal ya umman nasa aqra'uhum li kitabillah, wanda yafi kowa sanin Qur'ani ya jagoranci mutane. To kuma na san an shugabantar da liman ne don kila a tunani ya fi mu, don haka sai mu masa haƙuri idan bai zo ba mu dan ƙara masa lokaci. Na'am.
Sai malam, wannan mutane biyu ne suka rubuta tambaya iri ɗaya cewa suna so malam ya faɗa musu waɗanda Allah ya musu bishara da aljanna cikin sahabbai, asharatul mubashsharuna bil janna.
To akwai guda hudun nan cikin khalifofi, wato Abubakar, Umar, Usman, Aliyu, sannan Abdurrahman ibn Auf, Sa'ad ibn Abi Waqqas, Sa'id ibn Amir, sannan Abu Ubaidah ibn al-Jarrah, sannan Zubair ibn al-Awwam, sai Talha ibn Ubaidillah radiyallahu anhu. Waɗannan su ne sahabbai guda 10 da aka mabishara da aljanna. Mai nuniya Ibn al-Qayyim yana cewa hubbu sahabati wal qarabati sunnatun awsa biha rabbi idha ahyani, akrim bi Talhata wa Zubair wa Sa'dihim wa Sa'idihim wa bi'abid ar-Rahman wa Abi Ubaidah zid-diyanati wat tuqa uzkur jama'ata bai'ati ridwan. Waɗannan su ne mutane guda 10 waɗanda aka yi bishara da aljanna. Allahu a'lam.
Wai lokaci.
To ta ƙarshe ka gama kenan? Na'am.
Sun ce lokaci yayi.
To abin nan lokaci yayi, za mu dasa aya nan insha Allah. Ce lokaci yayi, dan haka za a mana haƙuri a yau. Wannan abin nan dan gidan Sunna TV ne yayi bakunce mu a yau insha Allah. To ina tunani kuma za su sanya abin wani ɗan lokaci nan gaba kaɗan insha Allah. To muna fata Allah ya ƙara bunƙasa sunna ya kuma da kusa da bid'a. Kuma shi da ya zo Allah ya bashi ƙarfin gwiwa duk inda za a tura shi Allah ya taimake shi akan tafiya. Akwai wata baiwar Allah Hajiya Amina da Allah ya wa rasuwa, wacce lokacin da ake ginin masallacin nan ta ba da bulo 1000 da siminti buhu 50.
Shekaran jiya Allah ya mata rasuwa a Saudiya. Muna fata Allah ya jikanta da gafara. Za mu bai da microphone ga malam, babban malamin mai mana addu'a. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Rahim. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، يوم كمر كلهم الله سبحانه وتعالى ya sake dawo da mu wannan rana ta Asabar 11 ga watan Ramadan 1434, wace ta yi daidai da 20 ga watan Yuliyo shekara ta 2013. Muna nan a cikin yardan Allah da sonsa da nufinsa da agajinsa da taimakonsa a cikin ci gaba da karatunmu na tafsirin Sura ta 5 a cikin Alkur'ani, Suratul Ma'ida. A jiya mun kwana a aya ta 82, ayar da take mana bayanin za ka samu daga cikin mafi tsananin ƙiyayya a cikin mutane wa waɗanda suka yi imani su ne Yahudawa da kuma Nasara. Amma Allah subhanahu wa ta'ala, wato Yahudawa da waɗanda suka yi shirka, amma za ka sami masu ɗan laushi daga cikinsu su ne waɗanda yake Kiristoci, su ma muka ce na jiya da shekaran jiya. Su ma muka ce na jiya da shekaran jiya. To Allah subhanahu wa ta'ala ya mana bayanin a cikinsu akwai masu bauta, akwai malamai, sannan kuma mutane ne waɗanda yake ba su yin girman kai. Sai muka ce an kawo riwayoyi da dama akan dalilin saukar wannan aya. Wasu daga cikin mutane suka ce amma hadisin bai inganta ba, cewa Najashi ya turo wasu mutum 20 wurin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam domin su zo su ji wace irin kira Annabi yake yi. Bayan sun zo sun yi magana da Annabi, Annabi ya karanta musu suratu Yasin, aka ce duka sai suka musulunta. Sai Abu Jahal ya tashi ya same su, yake zagin su, yana la'antan su, yana cewa ban taba ganin mutane marasu kan gado irin ku ba. Shin daga sauraron wannan mutumin an turo ku ku saurari irin manufofinsa sai kuma ku rikide ku ce kun musulunta? Wannan a wani ƙauli kenan. A wani ƙauli aka ce Ja'far bin Abi Talib radiyallahu an, ɗaya daga cikin ayarin da Annabi ya tura alaihi salatu wassalam zuwa ƙasar Habasha, shine lokacin da ya tashi dawowa ya dawo da wasu mutane, Annabi ya sake jaddada musu addini. Amma duka waɗannan riwayoyi akwai maganganu na malaman hadisi a kai. Sai muka ce riwayar ta inganta wacce Nasa'i ya rawaito ya sahaha, sannan Zahabi, Imamu Zahabi ya yi muwafaƙa da shi akan ingancin hadisin, cewa wannan aya da ita da wacce take gabata ta sauka ne akan Najashi radiyallahu anhu. Domin mun karanto da ku a nan jiya, a lokacin da ya ji an karanta masa kaɗan daga cikin suratu Maryam, sai ya zubar da hawayensa, ya yi kuka har da shashshaka, ya zamana cewa har hawayensa ya jiƙa gemunsa, yake cewa inna hadha alladhi ja'a bihi Isa la yakhruju min mishkatin wahida. Lallai irin wannan karatu da kai da wanda Annabi Isa mu muke bin sa suna fitowa ne ta kafa guda ɗaya. Don haka sai ya kuka ya zudda hawaye. To wannan ita ce ayar da za mu karanto a gaba, aya ta 83. Malam bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين.
To Allah subhanahu wa ta'ala, kaga dai duk da mutane ne waɗanda kiristoci ne irin na jiya da shekaran jiya, amma sai ɗauko wata irin sifa wacce sifan nan a yau cikin al'umman nan ya tabbatar da ita ga wasu daga cikin muminai. Ita ce kuka a lokacin sauraron Alƙur'ani. Alladhina idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum was-sabirina ala ma asabahum wal muqimis salati wa mimma razaqnahum yunfiqun. Yana daga cikin sifofi na muminai, idan suka ji ambaton Allah subhanahu wa ta'ala zuciyarsu ta raurawa. Innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Wannan sifa ce ta mu'mini. Shi yasa ya tabbata a cikin sahih, yana ɗaya daga cikin mutanen da Allah subhanahu wa ta'ala zai tsugunar da su a inuwarsa ranan da ba wani mai inuwa sai tasa. Wa rajulun dhakara Allahu khaliyan fa fadat aina. Mutumin da ya ambaci Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai, ya tuna azabar Allah, ya tsorace ta, sannan ya tuna rahmar Allah, ya ƙaunace ta, kawai sai ya fashe da kuka. Wannan yana ɗaya daga cikin mutanen da Allah subhanahu wa ta'ala zai sanya a inuwa ranan da babu mai inuwa sai tasa. Amma abin lalacewa a yau, abin takaici da baƙin ciki, sai muna samun labarin wai wani mutum zaka samu daga cikin matasa ko 'yan mata, wai baya iya bacci sai ya ji cool music, wai sai ya sa wannan waƙa, waƙen nan na bugawa kuma yana zidda hawaye. Wannan lalacewa ne. Alƙur'ani wato shine wanda in aka karanto ya kamata zuciya ta raurawa, idanuwa su zidda hawaye. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tabbata a cikin sahih, wata rana ya kira Ibnu Ummi Abd, Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu, wanda annabin nan ya ce man arada an yaqra alqur'ana ghaddan tariyan falyaqra'hu ala lisan ibn Ummi Abd. Don mutumin da yake so ya karanci madara alqur'ani kamar yadda ya sauka, ya tafi wurin Abdullahi ibn Mas'ud na karance shi. Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu, annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kira sa, ya ce karanta mani alqur'ani. Ya ce a aqra'u alaika wa alaika unzil. Annabi, ni na karanta maka bayan qur'anin ka cokan ɗinsa gaba ɗaya akan ka ya sauka. Annabi ya ce alaihi salatu wasalam, inni uhibbu an asma'ahu min ghairi, ni ina son in ji wannan qur'anin daga wani wanda ba ni ba. Sai ya ɗauko Suratul Nisa yana karantawa har sai da ya kai inda yake cewa fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala ha'ula'i shahida. Annabi alaihi salatu wasalam sai ya fashe da kuka ya ce hasbuk hasbuk, ya isa ya isa. Kaga wannan sifa ce ta muminai. Amma munafikai su ne waɗanda aka ce ishma'azzat qulubul ladina la yu'minuna bil akhirah, wato ainihin zuciyarsu sai ta kyamaci abin. Amma su ko muminai aka ce taksha'irru minhu juludul ladina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah. Su waɗanda suka yi imani duk sanda suka ji Qur'ani to fatan su takan raurawa, zuciyarsu ta kaɗa. To amma wannan sifa ba kowa ke da shi ba a cikin mu a yau sai wanda Allah subhanahu wataala ya so da rahama. Allah yake cewa wa idza sami'u ma unzila ila rasul, waɗannan mutane idan suka ji abin da aka saukar zuwa ga annabi alaihi salatu wassalam na alqur'ani, tara sai kaga a'yunahum, idanuwansu, tafidu min ad-dam'i, tana bubbugowa ta cika da hawaye, mimma arafu min al-haq, sakamakon wani abu da suka sani na gaskiya. Min a nan tab'idiyya ce, wato saboda dan wani abu kaɗan da suka sani na gaskiya sai kaga idanunsu ya cika da hawaye. To ina ga misali in duk sun san alƙur'anin gaba ɗaya, yaya kake tsammanin za a yi? Domin ma'anar min a nan tab'idiyya bi ma'ana tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i bi ba'd ma arafu min al-haq, ko min ba'd ma arafu min al-haq, sakamakon dan wani yanki da suka samu suka gane suka sani na gaskiya, amma sai kaga idanu ya cika. In an ce fada ya cika, yafidu yana cika, alfaidan cika.
Ido ya cicciko. Mai yake yana cewa idza qamata tadawwa al-misku minhuma nasima saba ja'at bi rayy al-qaranfuli fa fadat dumu'u al-ayn minni sababatan ala an-nahri hatta balla dam'iyya mihmal. Ashe kenan kun ga wannan sifa ce wacce Allah subhanahu wata'ala yake son ta da mu. Yaquluna, ga abin da suke cewa, rabbana, wannan munadan ne bin nida'i mahdhuf, bi ma'ana ya rabbana, ya Ubangijinmu, amanna, mun yi imani, faktubna ma'a shahidin, ka sanya mu daga cikin masu shaida waɗanda za su yi shaida daga cikin wannan al'umma akan al'ummomin da suka gabata. Domin a can Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'ala an-nas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Wasu malamai suka ce a'a, abin da ake nufi da shaida a nan, wato waɗanda za su yi shaida wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa ya isa. Domin za a zo ran alkiyama, al'ummomin da suka gabata za su ce ainihin manzanni ba su zo musu ba, ma ja'ana min bashirin wala nadhir. Sai a ce to ai ana da waɗanda za su yi shaida akan cewa annabawa sun zo sun isan muku da wannan sako. Su wane ne shaidun? Sai a kira al'ummar Annabi alaihi salatu wasalam, sai su zo su yi shaida. A don haka sai wasu malamai suka ce to abin da ake nufi da shaida a nan, suna neman Allah ya sanya su daga cikin waɗannan waɗanda za su yi shaida akan waɗancan al'umma, ko kuma waɗanda za su yi shaida wa Annabi cewa ya isa. Domin a hajjatul wada Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce da sahabbai, innakum mas'uluna anni famadha antum qailun. Allah zai tambaye ku game da ni, labari na, me za ku ce da Allah? Sai suka ce za mu ce ka isar. A don haka sai wasu malamai suka ce waɗannan mutane suna roƙo Allah ya sanya su daga cikin waɗanda za su yi shaida da cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya isar da wannan saƙo da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce shi. Wato shine faɗin sa a can, ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalata wallahu ya'simuka minan nas. Na'am, wa malana.
وما لنا لا نؤمن بالله وما جاءنا من الحق ونطمع أن يدخلنا ربنا مع القوم الصالحين.
Wa malana, ga abin da suke cewa to me ya same mu, la nu'minu billahi, ba da ba za mu yi imani da Allah ba subhanahu wa ta'ala, wace hujja gare mu da za mu ƙi yin imani? Wa ma ja'ana min alhaq, da abin da ya zo mana na gaskiya, ko dai alhaqu Annabi alaihi salatu wassalam, ko kuma alhaqu shine alqur'ani. Wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal wa ma arsalnaka illa mubashiran wa nadhira, ko kuma ya zanto Allah da kansa subhanahu wa ta'ala. Domin yawma idhi yuwaffihim Allahu dinahumul haqq wa ya'lamuna anna Allaha huwal haqqul mubin. Duka yana iya ɗauka. Me yasa da ba za mu yi imani ba da abin da ya zo mana na gaskiya, alhali wa natma'u, alhali muna kwaɗayi, an yudkhilana rabbuna, Ubangijinmu ya shigar da mu ma'al qaumi salihin, tare da wato mutane waɗanda yake nagartattu ne. Ashe kenan kun ga idan kana so ka zama ɗaya daga cikin mutane nagartattu salihan bayi, kaga wannan magana ce a yaren Kiristoci na shekaran jiya, wanda yake kai kuma ana da bukatan dole sai ka zama ɗaya daga cikin waɗannan sifofi, sannan za ka zama mutum nagari. Za ka yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala, sannan ka yi imani da abin da ya zo maka na gaskiya, ko dai Annabi ko kuma Alƙur'ani, sannan kuma ka yi kwaɗayin Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya ka daga cikin mutane nagari. Dole ne ka tara waɗannan sifofi, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labarin Annabi Yahya, ya ce fastajabna lahu wa aslahna lahu zawja innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana raghaban wa rahaba. Wato suna tsere cikin aikata aikin alkhairi, sannan kuma suna kiran Allah cikin kwaɗayi da kuma tsoro. Don mutumin da ya ce maka yana bautan Allah wai ba dan a sanya shi ba ne daga cikin aljanna, wannan makaryaci ne. Ga bayan Allah na gari, Annabi Yahya, Allah ya ba mu labarin wa yad'una na ragaban wa rahaba, sannan kuma an ba mu labarin bayin Allah na gari, ya ce ta tajafa junubuhum anil madaji' yad'una rabbahum khawfan wa tama'an.
Suna kiran Allah cikin tsoro, sannan kuma suna kwaɗayin abin da ke wurinsa. Allah subhanahu wata'ala ya sake ba mu labarin ɗaiɗaikun wasu daga cikin bayi. Amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'iman yahdharu al-akhirata wa yarju rahmata rabbi. Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun. A don haka dukkaninmu muna bautan Allah ne subhanahu wata'ala don kwaɗayin abin da ke wurinsa, sannan kuma muna guje wa saɓansa ne domin tsoron uƙubarsa. Amma inda ka san cewa misali ba can ba nan, me zai saka wahala? Don haka don mutum da ya ce maka wai shi bautan Allah kawai yake yi tsantsa ba don kwaɗayin abin da ke wurinsa ba, wannan makaryaci ne, ya kuma ƙaryata Alƙur'ani. Muna fahimta? Wa natma'u an yudkhilana rabbuna, muna kwaɗayin kuma Ubangijinmu ya shigar da mu ma'al qaumi salihin, tare da mutane waɗanda yake nagartattu ne. Wasu malaman tafsiri suka ce ma'a nan bi ma'ana fi ne, bi ma'ana wa natma'u an yudkhilana rabbuna fil qaumi salihin, ma'ana cikin mutane waɗanda yake nagartattu ne. Kaga ko yara ne ka haifa misali a yau, shi nagari da shi kake alfahari, wanda ko baki kai sai ka ce wannan shine yaron da nake baka labari. Amma wanda ya san garce ya zama bara gurbi misali mashayi, ba ka son ya jingina kanka da shi. Ana fahimta? In ya zo ya ce baba ina kwana, ba ya lafiya kalau, saboda kada a tambayi labarinsa. Muna fahimta? Da haka kaga su ma a nan sai suka nemi Allah ya shigar da su cikin bayin Allah na gari, ba bara gurbin bayi ba. To bayan sun yi wannan addu'a, sun yi imani da Allah subhanahu wataala, sun ƙaunaci wannan abu, gashi nan sai Allah subhanahu wataala ya ba su ansa.
فأثابهم الله بما قالوا جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء المحسنين.
Allah subhanahu wa ta'ala sai ce fa'athabahumullahu bima qalu, Allah sai sakan ya musu da abin da bakunansu suka faɗa, zukatansu suka yadda, gabansu kuma suka aiwatar. Sai ya sakan ya musu da wannan abu da suka faɗa, jannatin aljannu tajri min tahtiha al-anhar, waɗanda ƙoramu ke gudana a ƙarƙashin su, khalidina fiha, masu tabbata ne a cikinta. Ƙoramun na an mana bayani a can, mathalul jannati allati wu'ida al-muttaqun tajri min tahtiha al-anhar ukuluha da'imun wa zilluha tilka uqba alladhina taqaw wa uqba al-kafirin an-nar. Sannan kuma ce ke cewa masalul jannati allati wu'ida al-muttaqun fiha anharun min ma'in ghairi asinin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin wa anharun min asalin musaffa. Kai ba haka ba, walahum fiha min kulli thamarat. Ba ma waɗannan ƙoramun ma waɗanda yake na giya ba, da na nono misali wanda zaka zo ka siya, ta yiwu an sa masa ruwa, ta yiwu an ƙara masa kuka, ba kuma na zuma wacce zaka sai 'yar kaɗan, zaka sai lita 4 amma ɗaya ce mai kyau, uku suga ne ba, ba irin ta ba ne ba. Suna nan duk da ƙoramu daban-daban wanda suke so. Sannan kuma wajen aljannataini dan, ba ma waɗannan ba, kai suna da duk abin da suke da biɗa, Allah subhanahu wata'ala ya tattalan masu. Sannan kuma ba abu ba ne wanda za a ce a shiga a fita, sai ce khalidina fiha, masu tabbata ne a cikinta. Wannan ana kiranta halun mulazima. Wa dhalika jazaa'ul muhsinin, wannan shine sakamakon masu kyautata ayyuka. Saboda matakai a cikin musulunci guda uku ne. Matakin farko shine musulunci. Qalat al-a'rabu amanna, larabawa sun ce mu mun yi imani, mun hau mataki na biyu. Qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Ka gani, ka ce kun yi imani, sannan mataki, wato ku ce kun yi musulunci tukuna, sannan mataki na biyu shine imani, mataki na ƙololuwa shine kyautatawa. In ka duba Qur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sun tabbatar da wannan. Qulu amanna billah wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbat wa ma utiya Musa wa Isa wa ma utiya an-nabiyyuna min rabbihim la nufarriqu bayna ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Kaga mataki na farko kenan. Mataki na biyu kuma sibghat Allah wa man ahsanu min Allah sibgha wa nahnu lahu abidun. Mataki na biyu shine imani.
Qul atuhajjunana fillahi wa huwa rabbuna wa rabbukum wa lana a'maluna wa lakum a'malukum wa nahnu lahu mukhlisun. To wannan shine mataki na uku, shine wanda aya can ta mana bayani, inna Allaha ma'al ladina taqaw wal ladina hum muhsinun. Lallai Allah yana tare da waɗanda suka ji tsoronsa da taimakonsu, yana nan tare da su da taimakonsa, sannan kuma yana tare da waɗanda suke kyautata aiki. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cikin abin da ya tabbata sahih hadisin Umar an Khattab radiyallahu an, an tambayi Annabi cikin hadisin da Jibril ya zo a sura ta Dahyatul Kalbi, ya ce wa mal ihsan, menene kyautatawa? Yace an ta'budallaha ka annaka tarahu, shine ka bauci Allah kamar kana ganin sa. Fa in lam takun tara, in kai ka kasance baka ganin sa, fa innahu yara, to ka takakkance cewa shi Allah subhanahu wataala yana ganin ka. To a cikin mu waye kai wannan matakin? Amsa shine sai yan kaɗan, in akwai su kenan a cikin al'umma a yau. Saboda galibi zaka ga mutane sukan fito a cikin mutane da fuskoki irin na Abubakar ne Siddiq radiyallahu an, amma kuma idan sun ba da baya irin sifofin munafikai, wa idza khalaw addu alaikumul anamila min al-ghayb, wa idza khalaw sai qalu inna ma'akum, wa idza khalaw ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Don haka a cikin mutane sai a fito da sifa ta kamala, ta muru'a, amma idan an kaɗaita a can sai kaga cewa wato mutane ne wanda yake Allah kaɗai subhanahu wataala ya san irin halin da suke ciki. To kamata yayi a cikin bayyane da kuma ɓoye mu ɗin nan mu kasance mu zama mutane na Allah. Na walladina kafaru.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم.
Walladina kafaru, waɗannan da suka kafirce, wa kazzabu bi ayatina, sannan suka ƙaƙƙaryata ayoyinmu, ulaika ashabul jahim, waɗannan su ne ma'abuta wuta. A can kuma an mana bayanin yadda siffar wutan take. Innal ladina kafaru bi ayatina sawfa nuslihim nara kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqul adab. Domin sunna ta Allah subhanahu wa ta'ala, idan ya ambaci alkhairi sai kuma ya tsoratar da mu sharri, in ya ambaci aljanna sai ya ambaci wuta. Kaga a can ya ambato wannan shi ake kiran shi muqabala ko kuma tibaq a cikin balaga. Ya ambato sifofi guda uku a can. Waɗancan sun yi imani, sun gasgata da abin da ya zo musu na gaskiya, sannan kuma an shigar da su cikin mutane na gari. Sannan sai ya ce sai ya saka musu sakamakon abin da suka faɗa na imani, an saka musu da aljannona wanda ƙoramu ke gudana a ciki, sannan ya ce masu tabbata ne a ciki. To kaga a nan sai ya ambato muƙabala ga waɗancan waɗanda suka kafirta da gabansu, wa kazzabu bi ayatina, sannan suka ƙaƙƙaryata ayoyinmu da bakunansu, ula'ika ashabul jahim, waɗannan su ne ma'abuta wato ainihin wuta. An mana bayani duk sanda wutan nan ta yi ruma-ruma kamar za ta mutu sai a sake hura ta, kullama khabat zidnahum sa'ira. Sannan sai aka mana bayani a can waɗancan an ce da su khalidina fiha, masu tabbata ne a cikin wutan. To waɗannan kuma wata aya sai ta mana bayani kamar yadda waɗancan za su tabbata a cikin aljanna, to su ma waɗannan za su tabbata a cikin wuta. Innal ladina kazzabu bi ayatina wastakbaru anha la tufattahu lahum abwabus sama wa la yadkhuluna aljannata hatta yalija aljamalu fi sammi alkhiyat wa kadhalika najzi almujrimin. Su kuma sakamakon ƙaryatawa, su kuma in sun shiga wuta za su dawwama a cikinta kamar yadda ma'abuta aljanna su ma za su dawwama a ciki. Allah subhanahu ta'ala ya sake mana bayani yana cewa fa minhum shaqiyyun wa sa'id fa amma alladhina shaqu fa fin nari lahum fiha zafirun wa shahiq khalidina fiha ma damat as-samawati wal ardu illa ma sha'a rabbuk inna rabbaka fa'alun lima yurid. Su kuma waɗancan na farko ya ce wa amma alladhina su'idu fa fil jannati khalidina fiha ma damat as-samawati wal ardu illa ma sha'a rabbuk ata'an ghayra majzuz. Kaga muqabala. A don haka shi sa dole ne kai ka nemi agajin Allah, ka tsaya ka bauci Allah subhanahu wataala, domin duk makomar da ka shiga to ta yiwu akwai tendensin yiwuwa matabbatar ka kenan inda zaka tabbata.
Kuma duk inda ka shiga aka kai ka, hadisi ya nuna mana cewa za a kawo mutuwa a ce ya ku mutanen aljanna, ya ku ma'abuta wuta, Allah ya mana tsari. Sai a ce to khuludun bila maut, yanzu duk kowa ya tabbata a inda yake, babu wani abu yanzu da ake cewa mutuwa. Kaga shi sa fanzur li nafsika ayyad dari taktaru. Masu iya magana suna ce alkiyasu almautu kiyasun wa kullun nasi sharibuhu, ya laita ainiya ba'da almauti maddaru, الدار دار نعيم إن عملت بما يرضي الإله وإن خالفت فالنار، ما للعباد سوى الفردوس إن عملوا وإن عصوا عصوة فالرب غفار. Kai yanzu kai sai ka duba inda kake tunanin zaka ainihin zaɓen makanka makoma. Muna fata Allah ya sa mu gama lafiya. Ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا لا تحرموا طيبات ما أحل الله لكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين.
Ya tabbata a cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce la rahabaniyata fil islam, babu abin da ake cewa rahabaniyanci a cikin musulunci. Ma'ana shine ka haramta ma kanka abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya halatta maka. Ya ayyuhal ladina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. Fakulu mimma razaqakum Allahu halalan tayyiba washkuru ni'matallahi in kuntum iyyahu ta'budun. Ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibati ma razaqnakum. Ka gani waɗanda aka yi suka yi imani manzanni duka kowa an ce abin da Allah subhanahu wata'ala wanda ya halatta to lalle kada mutum ya haramta ma kansa. Qul man harrama zinata Allahi allati akhraja li'ibadihi wat-tayyibati min ar-rizq qul hiya lil ladina amanu fil hayati ad-dunya khalisatan yawm al-qiyamah. Ashe kenan kaga mutum ya haramta ma kansa abin da Allah subhanahu wata'ala ya halatta masa, wannan ba musulunci ba ne ba. Ya tabbata a cikin hadisi sahih da kuma sunan hadisin Anas ibn Malik radiyallahu anhu, wasu mutane guda uku wata rana sun tafi gidan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai suka tambaya matan Annabi game da yadda Annabi ke bautan alaihi salatu wasalam. Da aka ambato musu aka ce ga yadda yake, ga yadda yake yi, fa ka'annahu mustaqalluha, kamar kai ka ce sun karanta bautar Annabi alaihi salatu wasalam. Sai kowannen su ya bakance, wannan yake cewa ni ko zan ta azumi ba zan ci abinci ba, wannan shi ma yake cewa ba zan auri mata ba, wannan kuma yake cewa tsakanina da bacci sai ran da aka turbuɗe ni. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai ya samu labari, ya ce ku ne labari ya iso mun kai an ce kayi bakance za ka yi kaza, kai ka ce kaza, kai ka ce kaza. To alwashi a cikin musulunci abu ne mai kyau, amma ba cikin abin da Allah bai yi umarni da shi ba. To ku sani ne mutum ne wanda nakan ci kyakkyawa, sannan kuma ina azumi, ina ajiyewa, ina auren mata, sannan kuma nakan yi qiyamul laili, nakan sarata. Don mutumin da ya ga cewa sunna ta bata yi masa ba a cikin ku, to wannan mun raba jiha ba shi tare da ni. Ashe kenan kun ga babu dalilin da zai sa wani mutum ya ɗauko wani abu wanda ba addini ba ne ya mai da shi addini. Duk karantar wanda za ka yi, duk iya ilimin da za ka samu a duniyan nan, sanadiyan manzon Allah ka same shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi kuma yana da inda ya tsaya, yana da inda ya shata, yana da inda ya ce a yi. A duk duniya gaba ɗaya babu wanda ake cewa musharri wanda zai shar'anta maka wani abu koma bayan Allah subhanahu wa ta'ala da manzonsa. Shi yasa ce wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kanu mu'minin. Allah da manzonsa su ne ake yardarwa in har ni da kai mun kasance mu'mine ne. Amma duk wani abu wanda wani mutum zai ɗauko misali ya ce shi ba zai ci kaza ba, shi ba zai sha kaza ba, shi ba zai yi kaza ba, to wannan mu tabbatar da cewa wannan ainihin ba Islama ba ne. Ya zo a cikin wasu hanyoyi na hadisi amma bi sanadin layyin. An ce wata rana matar Usman ibn Maz'un ana kiranta Haula ta tafi wurin Aisha radiyallahu anhuma, sai take koka mata, ta yi kuka Ta je kamar matar mamaci. Aka ce Aisha radiyallahu anha ta yi dariya, ta ce ya na ganki haka? Ta ce ya ba za ki ganni haka ba, bayan yau ni ban san iya tsawon tsakanina da mijina ba, ma rafa ali sauban, bai daga ainihin tufafina ba. Wannan ita ake kira kinaya cikin balaga, ma'ana bai daga mun tufafi ba, ma'ana bai kusance ni ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya samu labari ya kira sa, ce kai ne aka ce mani kana ainihin qiyamul laili sannan kuma ka zarce da azumi? Ce kwala ya rasulullah, ai ni wannan al'amari shine na ga abin da zan yi na yi ne kuma tsakanina da Allah subhanahu wataala. A cikin sanadin hadisin akwai ne sai Annabi ce a'a, inna li badanika alayka haqqan wa li zawjika alayka haqqan wa li rabbika alayka haqqan fa'ati kulli dhi haqqin haqqa. Matarka tana da haƙƙi a kanka, mahaliccinka yana da haƙƙi a kanka, jikinka ma kansa ma yana da haƙƙi a kanka, ka baiwa kowane ma'abocin haƙƙi haƙƙinsa. A wata riwaya aka ce a lokacin da suka je suka yi abin da miji ke yi wa matarsa, sai ta koma wurin Aisha tana dariya radiyallahu anha, sai take cewa laqad rafa'a li sauban, haƙiƙa ya ɗaga mani tufafi. Ashe da wannan za mu fahimci duk wani abu wanda ba karantarwa bace ta Annabi alaihi salatu wassalam, mutane su mai da ita addini, to wannan suna wahalar da kansu ne. Ya tabbata a cikin hadisi wata rana Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ga gangami, ya ga wani mutum an sanya masa lema, an sa shi a inuwa, ana watsa masa ruwa. Mai ya faru, wane ne wannan? Aka ce ai wani mutum ne sunan shi Isra'il, ya yi bakance ba zai shiga inuwa ba, ba zai sha ruwan sanyi ba, ba zai ci abinci ba. Annabi ya gusa ya gusa ya ce kai Isra'ilu, kai ne aka ce kai wannan bakance? Ce kwale ya Rasulallah, gashi na ya fita ya ci. Sai ce a'a, ka sha ruwan sanyi, ka shiga inuwa, kuma ka ja sanwa. Ba karantarwa ba ta bace ni wannan, ni ma da kaina da kake gani na ana cin abinci, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ashe kenan kaga waɗannan abubuwa ba musulunci ba ne ba. Mutum ya ɗauki wani abu can daban, wani mutum mai jiki kamar yadda ya zo a cikin sunan ya kasance kan halarci fadar Annabi alaihi salatu wasalam, sai aka neme shi wata rana sai aka rasa. Da aka rasa shi, Annabi alaihi salatu wasalam sai yake cewa da shi menene ya faru na ganka kayi wani irin rama haka? Ya ce ya Rasulallah, ya tun da na rabu da kai shekara 2 ba abin da nake in ba azumi ba. Annabi ce kawo halar da kanka, domin ba ni na karantar da wannan sunnan ba. Azumi idan kana so ka yi, ka dinga yi Alhamis da Litinin. In ƙarfinka ya wuce haka, to ka yi siyamu Dawud alaihi salatu wassalam, fa inna afdala siyami siyamu Dawud. Mafificin azumi da za ka yi wato shine ainihin azumi Annabi Dawud. Amma ka ce ka shekara 2 kana azumi, waye karantar da kai wannan abun ga? Kaga kuma ana samun irin wannan, kaji wani azumi ana kiran shi azumin Rajab, wanda babu wani hadisi ɗaya da ya inganta a cikin maganan azumin nan na Rajab. Sai wani mutum ya kwaso Rajab azumi, Sha'ban azumi, Ramadan. Shi yasa har kullum muke cewa Allah ka tsinewa bid'a. Rajab ɗin da hadisan da ba su inganta ba, nan ne aka zo aka nuna wa mutane muhimmancinsa. Sha'ban ɗin da ya tabbata a cikin sa'a da sunan hadisan Aisha da watanta radiyallahu anha, Annabi ya kasance kan azumci Sha'ban, a wata riwayar dukkaninsa, a wata riwayar mafi yawancinsa, a wata riwayar Annabi bai taɓa cika wani azumi a wani wata wanda ba na farali ba in ba Sha'ban ba. Wai sai koma Sha'ban ɗin, wai shi aka ce watan cika ciki, inda bai da asali sai aka zo aka yi masa tubali, aka kafa, aka yi turaku, aka yi masa asali. Mai asalin kuma wanda za a yi koyi da Annabi alaihi salatu wasalam shine sai aka kai makauyawa can cikin ƙauye. Nan ne kaga mai ɗan saniya sai ya kiwata wai saboda watan cika ciki, mai ɗan rago ya kewata shi shi ma wai saboda ainihin watan cika ciki. Abinda Annabi bai yi ba shi mutane suke wanda yin kuma ya sun watsa. Muna fahimta? Shi yasa aka samu daga wasu mutane kamar Ma'ruful Karkhi, ɗaya daga cikin a'immatu sufiya, yake cewa in kuntu la usbihu dahari kullahu sa'iman, ni nakan wayi gari zamani na gaba ɗaya azumi nake. To ya kai Ma'rufu, ina ka samu wannan karantarwa? Ba a taɓa samu daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a ce shekara cokar Ya yi ta yana yin azumi ba. Kai ina ka samu wannan karantarwa? Irin su Junaid, wanda suke kiran shi sayyidu ta'ifa, yakan ce wai so tari shi yakan ma akhadna tasawufa an al-qili wal qal. Wannan sufancin ba wai mun samo shi ba ne daga an ce ya ce, inna ma mun samo shi ne da tsinke sha'awa da kuma gudun duniya. Gudun duniya, at-tazahhud fi duniya, shine ka nemi halali sannan ka kyamaci haram. Amma babu wanda ya ce ka haramta ma kanka abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya halatta maka. Bishrul Hafi ya kasance shi ma daga cikin a'immatul mutasawwifin, yana cewa inni la ashtahi raqaqan, na kasance nakan buƙaci abinci wanda yake mai tsananin kauri, mai kaushi, wanda yake babu ainihin sanyi a cikinsa. Junaidu nan da muke magana ya rawaito daga malaminsa As-Surayyi Saqti, yana cewa wai malamin nasa wata rana ya kwanta bacci, ya ajiye ruwan sanyi yana so ya sha, shikenan sai mafarki, sai wata mata ta zo masa a mafarki, sai take cewa da shi, wannan ruwan na waye? Sai ya ce nawa ne na ajiye. Sai take cewa da shi, to karkasha, domin an tattalan maka abin da babu wanda zai samu sai wanda ya bar shan ruwan sanyi a duniya. Ina ne aka samu wannan riwaya? Ina aka samu wannan karantarwa? Imamul Ghazali mai Ihya ya kasance yana kwadaitarwa akan wai a dinga ainihin tafiye-tafiye, amma da sharaɗin mutum ya saba cin ganye. Irin waɗannan abubuwa za ka same su ainihin a wurin malamai daban-daban waɗanda yake ba karantarwa ba ce daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A don haka duk abin da ba Annabi ba ne ya nuna ya ce a yi, to wannan abu a bassa. Annabi alaihi salatu wasalam ya nuna mana ga yadda abu yake, amma cin nan da za ka yi koko tufafin nan da za ka sa, kada ya kasance akwai almubazaranci. Wani mutum ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, ya Rasulallahi, ni mutum ne wanda ina son ƙawa, in sa abu mai kyau. Annabi ya ce, inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Allah mai kyau ne kuma yana son abu mai kyau. A wani hadisin, inna Allaha ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Ashe kenan ka bar baki babu guga misali, ko ka naɗa wani kambu a wuya ko hannu, ko ka rataya wani kyalle ja ko kore misali, wannan duk ba shi ba ne addini. Yaya Annabi yayi sallallahu alaihi wasallam, yaya ya karantar, yaya ya ce ayi, shine addini. Mai Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa, mun sha kawo irin waɗannan maganganu, ya rubutu a cikin littafinsa wanda yake duk ƙasar nan kowa yakan kafa hujja da maganganunsa. Abin da yake cewa, wani mutum wata rana ya kasance yana tasbihi, shi tasbihin nan da ake subhanallah subhanallah 33, shi sai yayi 100, walhamdulillah sai yayi 100, wallahu akbar sai yayi 100. Sai ya mafarkin kiyama ta tashi, kowa ya tafi da lada, shi bai da komai, ya tashi yana wawaso yana nema. Sai ya bi abokanansa, me ke faruwa ne? Me ya faru? Gashi dai kullun da ku muke sallah, amma ni yanzu an tafi an banni, ban san ma matsayina ba. Sai wani ya zo masa yake cewa da shi, ai saboda kai ka kasance kana ƙarawa akan yadda Annabi ya karantar da mutane, shi yasa ka tashi baka da matsayi. Shi yasa duk abin da zaka yi ka tabbata cewa ya.